Zaɓe dole ne kullum a ɗauki abin da ba mu so a ɗora mana. Da haka muna kira ga al'ummarmu, kowa ya je ya yi katin zaɓe kafin lokacin da za a yi zaɓe. Idan an tashi zaɓe, to dai kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, kowa ya san halin da ake a ciki. Idan al'amura sun yi kyau, to a maimaita, in ba su yi kyau ba, a canja. Eh, ai ba sai na ƙara bayani ba. Idan abubuwa sun yi kyau, a yi mai domin na ji daɗi shine gari, ba na saba ba. Kaji, muna gode wa Allah Ta'ala, muna neman gafararsa, muna neman taimakonsa. Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukan. Wanda Allah ya shiryar da shi, ba ka taɓa samun wanda zai batar da shi. Wanda ko Allah ya batar da shi, ba ka taɓa samun mai shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi bagiransu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah, matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu bari mutuwa ta zo kanmu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, ya ku uwa masu daraja, mu sani cewa addinin Musulunci ya kwaɗaitar akan ƙoƙarin nema. Musulunci ya kwaɗaitar akan mutum ya yi ƙoƙarin nema, al'umma ta zama al'umma mai rai wadda za ta tashi tsaye wajen nema. Bayan nema ta hanyar kasuwanci, wa haffa alal mihnati wal amal. Hakanan Musulunci ya kwadaitar akan kowa ya samu aikin yi, ka zama injiniya, ka zama lauya, ka zama accountant, ka zama electrician, ka zama kaza, ka zama kaza. Kar ka zo wa mutane a katon banza wanda ba ya da amfani. To kaji, mahimmancin nema ba ya taƙaita ba ne kaɗai aiki a yi shi wai don a tara kuɗi. A'a, ai kamar yadda mai adabi yake cewa, almuslimu amilun yuhibbul amal. Shi musulmi ma'aikaci ne, kuma ko da yaushe yana son yin aiki. Haka musulmi yake. Asalin al'amari na nema ko na aiki ibada ne da neman kusanci zuwa ga Allah. Neman da kake fita neman kuɗi, ka ɗauka ibada kake yi. Kana neman kuɗin ne don ka taimaki addini, kana neman kuɗin don ka ɗau nauyin iyayenka, kana neman kuɗin don ka ɗau nauyin iyalanka, kana neman kuɗi don ka yi abin da Allah yake so da kuɗin. Kaga yanzu ya koma ibadatun wa qurba, ibada ce da neman kusanci zuwa ga Allah, wanda bawa zai nemi ya zai kusanci Allah. Domin Allah Ta'ala ya ce, wa batagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Abinda Allah ya hore maka a hannunka, ka dage ka nemi lahira da shi. Wala tansa nasibaka minad duniya, kar ka manta rabanka da duniya. Nan duniya ma a ji daɗi da kai. To kaji, ka gina ƙaton gida, ato ka sai ƙatuwan mota, ka auro mata saba-saba, ka ji daɗi. Ba inda Allah yana ka jin daɗi, amma ka tabbata kana yin wani aiki dan lahira. Ka tabbata ba inda Allah yana ka jin daɗi, ba wurin. Amma ka nemi lahira, ka shirya wa lahira, me kai domin lahira? Wani irin aiki kake yi wanda da shi kana sa ran a lahira za ka tsallake? Mutum ya je ya duba wannan. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa, ya Allah, ina neman ka tsare ni daga gazawa da kasala, mutum ya zama ƙasashe. E, wani gari nan arewa, ba na so in faɗi sunan gari, da za ka je kasuwa ƙarfe 11 sai ka tadda duk musulmi ba su fito ba, suna gida suna bacci. Na taɓa sammako na je kasuwar garin siyayya, ba a fito ba sai a zahar. Kuma Annabi ya yi addu'a ya ce, ya Allah, kai wa al'umma ta albarka a cikin sammakonsu. Sammako ana albarka take, sammakon nema. Amma mutum ya yi zaune a gida sai wuraren azahar, yana fitowa ƙarfe 1, shi kuma da masallar ƙarfe 2 yake yi.
Da haka nan ya zo ya abin da zai yi, aka zo aka yi sallah, an zo kasuwa. Al'ummar mu kenan. Eh, Annabi yana roƙon Allah ya tsare shi daga kasawa, a wayi gari ɗan abu kaɗan ya gagare shi. Sannan Annabi yana roƙon Allah ya tsare shi daga kasala, don addinin Musulunci ya tsawatar akan albatala, zaman banza. Zaman me? Zaman banza, albatala kenan. Musamman 'yan gari, ka shiga kasuwan nan ka zagaya, mafi yawan masu kuɗi a cikinta baƙi ne. Waɗanda aka haifa a nan sai iya guga. Mutum ya goge riga tsaf-tsaf, yana jin kunya ya kasa tumatur, amma bai jin kunyan maula wurin mai tumatur. Ka ji sakarai. Ka gaya wa kanka gaskiya. Musulunci ya tsawatar akan albatala, zaman banza, mutum ya zauna yana jiran a bashi. To kaji, wal ittikal, da dogaro kan wasu. Domin al'atilu anil amal, wanda ba ya da aikin yi, za ka same shi mu'tamidun ala gairihi zalil, kaskantacce ne, ya dogara kan wani. Mafi yawa zumuncin Bahaushe a yau, sai ya kira waya cewa na kana lafiya, ya Abuja, kuna kusa da shugaban ƙasa. Wai duk muƙaddima ce yake yi, zai roƙo. Eh, shimfiɗa yake yi, zai yi bara. Shi abin da ya ɗauka zumunci, in ba ya da kuɗi ya kira ɗan uwan shi na Abuja ya ba shi kuɗi. Mafi yawan mutane da suke arewa tsammani suke wata rijiyar kuɗi ce a Abuja muke layi. Idan ya zo kanka, to kawai magana ta ƙare. Haka suke zato. Shi yasa duk wanda ba ya da shi sai ya kira nan a bashi kuɗi. Maimakon ya ce ya za a yi ka samo min wani abin yi in taho, ko ba haka ba? Yadda wani ya taho, kai ma ka taho mana. To kiran ɗan Lamin Nasarawa ke cewa ko menene birnin tarayya, malam ka zo ka ji labarin me. Kowa ya taho kawai a ci gaba da neman sa'a a wurin Allah. Amma wannan ya je ya zauna a gida yana kiran waya ba shi kuɗi. To ka tsaya baka kuɗin. Musamman al'ummarmu. Addinin Musulunci ya kwaɗaitar, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwaɗaitar da bayi akan noma. Noma, noma ya zama labari. Eh, yanzu noma he na ci, an kashe noma a arewa. To taki tsada yake. Ka sa takin 40,000, ka samu masarar 20,000. Akwai hankali a ciki? Inda ana so a taimaki noman da gaske, ai za a sauko da taki. Kamfanin taki a unguwanmu yake, Fertilizers and Chemicals. Mu a unguwanmu yake, muna kallon yadda ake yin takin. Yanzu kamfanin takin an maida shi kamfanin kaji. An kashe wurin, wanda ko yanzu ka je wurin zaka ga tireloli sun yi fakin. Wuri ne da ake harka ta arziki, a yi taki, yuriya, a yi wannan, a yi wannan, amma yanzu babu, an kashe. Arewa, arewa muna cikin wani hali. Idan aka ci gaba a haka, duk safiya mu yi jana'iza ta mutum 10, wata rana mutum 20, wata rana mutum 100, wata rana mutum 200, a ce kuskure aka yi. Kuma ba a taɓa yin kuskuren ba sai a arewa, a arewan ma akan musulmi. Kai, wannan irin kuskure na 'yan iska, Allah ya sauwaƙe. Mutanen banza suna kashe al'umma da gangan, amma suna cewa sun yi kuskure. Saboda babu jagoranci. Wallahi ba waɗanda za a yi wa haka a Najeriya su yadda, wallahi ba su, illa Hausa Fulani musulmai, su kaɗai ne za a kashe mutane da gangan, a yi rubuce-rubuce, har wasu gwamnoni ke cewa wai kasuwar ta 'yan ta'adda ce. A dai ji tsoron Allah, daga gidan gwamnati sai kabari, daga gidan gwamnati sai ina? Sai kabari. Za a haɗu a gaban Allah. Matan ne 'yan ta'adda? Yaran ne 'yan ta'adda? 'Yan ta'adda su tsallako su kashe manyan sojoji, su kashe sojoji ƙanana, su kashe kowa, su koma lafiya. Kuma ku tashi kashewa, ku kuma ku je ku kashe farin kaya, amma duk a kuskure. Kai malam, muna cikin wani hali. In dai kullum kuna jana'iza, abin dai da aka ce zara baya barin me? Baya barin dami. Eh, wannan abin na ba da shi, kuma ina neman wanda ya sani don Allah ya kawo mana alƙaluma. Daga 1999 da aka fara siyasa, wanda zai iya gaya mana mutum nawa aka kashe a arewa, don Allah ya taimaka mana. Daga 1999 da aka koma demokaradiyya zuwa yau, kawai muna so mu san adadin mutanen da aka kashe a yankinmu, tsakanin Zamfara, Sokoto, Katsina, Kaduna, Filato da dai wannan yankin namu, wanda ya sani don Allah ya taimaka mana, ko wata hukuma da ta fitar. Babu yadda za a yi ka ɗauki jirgin sama ka je ka kashe mutane ka ce kuskure ne. Ba kuskure ba ne, ba za mu yadda ba wallahi, ba kuskure ba ne, ba daidai ba ne. Kuma wannan abu ne da bai kamata ƙungiyoyin musulmi su shiru a kai ba. Wasu irin al'umma ne mu? Ba jagoranci, ba kan gado, kai ka ce ba ma dai hankali. Mutum 200 wasa ne? Rai 200. Haka fa aka yi wa 'yan maulidi, ce ku yi haƙuri za mu gina muku makaranta. Bayan ka kashe mutanen, wa za a gina makarantar? Ai ka kashe mutanen, zai riga sun mutu. To kaji, shi kenan a ce maka ga wasu mutane an tare su a wani gari an kashe, kamar yadda aka yi wa mutanenmu a kudu, ce ku yi haƙuri, gwamnan ma ya zo ya ba da baki, ya ba da baki, za a biya diya. Su kuma waɗanda suka yi haka, bidiyo ya yi capturing. In ka ji ana lawless country ko ƙasar da judiciary totally collapse, shine Nigeria. Mutumin da yake kashe mutane ya fito da mutum daga mota yana sare shi ko yana ƙona mota, ko kwanan nan da aka ɗanyi wani hayaniya a Filato, ai ga bidiyo ya yi capturing mutane. Inda da gaske gwamnati take yi, duk wanda yake bidiyon nan za a iya samun sa. Amma ba da gaske ake ba. Wai sai ni da ne wa'azi, in baka haɗiye ni ba, baka haifi ɗan halal ba. Wadan na yi wa'azi an faɗa ba mutanen kirki ba ne ku. An maimaita ba mutanen arziki ba ne ku. Kun cutar da al'umma. Al'umma ta zaɓe ku don ku kare rayukanta, dukiyarta, hankalinta, nasabarta da duk abin da ya zama wajibi. Nawa ko kare? Wai mai wa'azi ne, gafarta malam, muna ɗan so ka zo za mu yi magana da kai. To ina nan zuwa, ku yi magana da ni. Ga wanda laifin shi ya tabbata babu shakka, sai ni da na ce an kashe mutane, wanda ya kashe mutanen ba a neme shi ba, sai ni da na faɗa ba a kashe ba ne? Akwai wanda zai musu ba a yi ba a wannan ƙasar tamu? Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka wa'innan damuwa in sun zo, kowace gaba muka samu wannan damuwa, saboda ta dame mu sai mun faɗe ta. Al'ummar mu ta shiga uku. Arewa muna cikin wani hali yanzu, ba so muke ma a mana titi ba, mun yafe. Asibitin ma ba ma so, a bar mu mu zauna lafiya. Ko ba ka ake ba? Amma bar mu mu zauna lafiya. Noma dai ya zama tarihi, sai namijin gaske ke iya noma, saboda ba taki. Duk wani abin da gwamnati za ta taimaka a yi noma babu shi, babu shi. To kaji, duk yanda dai naka na jiya ya lalace, gara shi da wannan. Eh, duk da dai duk shegiyar ɗarin ce, amma dai gara gara. Allah ya gyara zuciyarmu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kwaɗaitar akan noma, a yi noma, a yi shuke-shuke. Allah ta'ala ya ce aya ce muka sanya musu al'ardul maitatu, ƙasa matatta, a hayainaha, muka rayar da ita. Ƙasa ta bushe kyau, sai Allah ya zuba mata ruwan sama, sai ta dawo ta rayu. Wa akhrajna minha habban, mu fitar da ƙwaya, faminhu yakulun, a nan ne mutane za su ci. Har zuwa inda Allah ya ce liyakulu min samarihi, dan su ci daga 'ya'yan itacen wannan abin da suka shuka. Sai ya ce wa ma amilatu aidihim, da abin da hannayensu yayi aiki. Babu yadda za a yi ku koshi ba ku yi aiki ba. Ba ci gaba ba ne ku riƙa cin abinci kyauta, mutum ya zama tuttuƙe kamar biredi. Ina musulmi ana so yi aiki. Umar ɗan Khattabi, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, ya kasance in ya ga yaro matashi, yaron nan ya burge shi, kyakkyawa, sanɓalelan matashi, sai ya tambaya hallahu hirfa, wannan matashin yana da wata sana'ar hannu da ya iya? Idan aka ce eh, bai iya komi ba tukuna, haka yake dai, sai ya ce mutuncin shi ya zube a idona, saƙaƙa min aini, mutuncinsa ya zube a idona. A yau al'ummar da take cikin irin wannan ita ce ba ta da aiki. Idan ka ce kana neman mai gyaran famfo mutum 100, 90 ba musulmai ba ne. Eh, 90 a ciki ba musulmai ba ne. Idan ka ce kana neman masu gyaran wuta guda 100, 90 ba musulmai ba ne. Idan ka ce kana neman masu sana'a irin ta POP da sauransu guda 100, 90 ba musulmai ba ne. Me yasa mu al'ummar sana'a ba ma sana'a?
Me yasa? Me dalili? To mu gyara. Na san matasa kuna ji na, dama da ku nake. Batun wai ai wa'azi a ce ni ba da ku nake ba, a'a, ba wani munafunci, da ku nake. Kaji, matasa, tashi a nemi sana'a. Eh, Allah ya gyara zuciyarmu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man bata bihi amaluhu, duk wanda aikinsa ya baya da shi, bai iya yin wani abin da ya ɗaga shi ba, lam yusri bihi nasabuhu, nasabarsa ba ta kai shi. Ko kai dan wane ne, dan kana dan liman ba lalle ba ne kai limanci. Dan kana dan mai tafsiri ba lalle ba ne kai tafsiri. Don babanka shine sarki kaza ko kaza ba lalle ba ne kai. In dai aka wayi gari ka kasa yin abin da zai cancantar da kai, to dai nasaba kaɗai ba ta kai ka. Haka nan manzon Allah ya faɗi. Allah ya gyara zuciyarmu. Shari'ar Musulunci ta kwadaitar da 'ya'yanta wajen neman arziki. Sannan shari'ar Musulunci ta yi wa 'ya'yan nata bayani cewa neman arziki da hannunka, ka nemi arziki da hannu, shine mafi alherin abin da za ka samu ka ci abinci da hannunka. Bakanike, babu inda za ka ci halal irin ka zama bakanike, ko ka zama mai gini, ko ka zama injiniya, ko ka zama wani abin da za ka yi aiki da hannunka don ka ci abinci, shine mafi alkhairin inda ake samun abinci. Kuma nan ne mutane ba su so. To kaji, eh, Allah ya gyara zuciyarmu. Ga ayoyi nan, ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadahan famulaqi, da faɗin Allah ta'ala da yake cewa laqad khalaqnal insana fi kabad, haƙiƙa mun halicci mutum cikin wahala. Ba yadda za a yi mutum ya zauna face yana shan wahala, domin a haka Allah ya halicce ka. Duniya ba gidan jin daɗi ba ne. Duk wanda yake zaton zai ji daɗi a duniya yana yaudarar kansa ne. Ba wani jin daɗi a duniya. Mai so ya ji daɗi ya jira lahira in ya yi aikin jin daɗi. Amma duniya, kowane ne kai sai ka sha wahala in dai duniya ne. To kaji, manzon mu Annabi Muhammad ya ce ɗayanku ya ɗauki igiya ya je ya yau itace a bayansa ya siyar, ya fi masa alkhairi akan ya roƙi wani ya ba shi ko ya hana shi. Akwai jihar da na je aka gayyace ni za a yi wani occasion na gwamnati. Yadda na ga matasa suna bin 'yan siyasa, suna kwaram, suna maula, la ilaha illallah. Kai jama'a, matasan nan bin 'yan siyasan nan suke. Kai malam, arewa ba mu ya gyara ba. Kai ne wani yaro matashi, Allah ya maka hannu biyu, Allah ya maka ido biyu, kunne biyu, ga lafiya, ga ƙarfi, ga kasan balele, amma babu zuciya a jikinka. Kaji, yana bin ɗan siyasa, yana so a watsa mai, me suke cewa? A watsa, yan arewa an watsa musu menene? Tsaba. Ai ko an watsa tsaba. Eh, har yanzu kuma suna ci, ba ta kare ba. To kaji, mutum ɗaya na nema cikin waɗanda aka ba taliya suka yi zaɓe, har yau ban samu wadda tashi ta yi saura ba. Taliya ta yi saurin karewa. Ku kaji, ku sake karɓa. Ba taliya ba, ku karɓe ta. Ba shinkafa ba, ku karɓe ta. Eh, ai jiki magayi. Ku kaji, wannan ita ce da'awan Musulunci. Kowa ya tashi ya yi ƙoƙari ya shiga fagage daban-daban na sana'a. Haka ya kamata don ya rayuwa ta mutunci, kada mutum ya rayu ɗan hawan feda. Haka nan dai Allah ya umarci muminai hatta ranar Juma'a. Allah ta'ala yake cewa, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, idza nudiya lis salati min yawmil juma'a, in an yi kiran sallah ranar Juma'a, fas'au ila zikrillahi wa zarul baya. Kowa ya aje kasuwanci, aje me? Aje masallaci. Amma daga ƙarshe sai Allah ya ce, fa idza qudiyatis salatu, idan aka kammala sallah, fantashiru fil ardi, ku watsu a bayan ƙasa. Ka duba fa, ranar Juma'a, rana mafi girma. Mu ba a ce mu yi irin na Kirista ba, mu je mu zauna ba, a'a, za mu ci gaba ne. In an tashi masallaci a koma kasuwa, don nema na da mahimmanci. Wa batagu min fadlillahi, ku nema daga falala Allah, kuma ku ci gaba da ambaton Allah. Idan ranar Juma'a ba ƙyale mu mu zauna ba, yaushe ne za mu nemi wuri mu zauna? Babu wannan rana. Yan uwa, abubuwan suna da yawa. Manzon mu Annabi Muhammad Ya ce ni'imomi guda biyu da Allah ya wa bayi mutane da dama, to wannan ni'ima ba su amfana da ita ba, sun yi sakaci, shine as-sihhatu wal farag. Allah ya baka lokaci, Allah ya baka lafiya. Lafiya da ka gani jari ne, ba ɗan ƙanƙanin jari ba. Baka ganin wani baya da ƙafafuwa, wani baya da hannaye, baya da hannaye. Akwai wanda na gani, bature ne ko irin Chinese ɗin nan, baya da hannaye guda biyu, amma kuma tayar babban mota yake gyarawa. Amma mu Bahaushe, Hausa Fulani, da ya yi tuntuɓe hannun shi ya lankwashe, ya samu lasisin bara. Ko ba haka ba? Ga hannu ɗaya lafiya, wannan ɗin ma yana nan, ɗan tuntuɓe ya yi ya lankwashe, sai ya zo ya maƙalƙala murya. To Bahaushe da yake murna ya ji ciwo don ya bara, in ya ji ciwo ya je wannan masallaci ya ce na shiga uku, zan biya kuɗin magani. Ko ba haka ba? In ya gama ya je can, shi gani yake abun arziki yake yi. Duk al'ummar duniya ba masu bara sai Bahaushe. Duk duniya, ina maka, duk duniya ba mai bara sai Bahaushe. Hausa Fulani su kaɗai suke bara, wadda suka maida ta sana'a, har mutum yana siyan mota ya ba da ana mushi haya, kaga bai da niyyar bari. A to ba za a faɗa ba cewa ana zagin Hausawa, ko da ana faɗin gaskiya, ni ba ciki nake ba. Kawai in za mu gyara, mu gyara. Duk masu baran duniya ka tara su, 99 mu ne da ɗigo tara ma. In ka je Legas, suwa ke bara? Sai Bahaushe. Mutum ya ɗebi 'ya'yansa ya kai su almajiranci. Kaga wannan ya zama azzalumi. Ya za ka bar yaro ba sabulun wanka, ba sabulun wanki, babu abinci, babu komi? Haka kuka yi da Allah? Ina ƙalubalanta kowane ne, ba haka kuka yi da Allah ba. Wannan zaluntar yaro ne. Kaga yaro ya zo ana Ramadan, shi yana roƙo, an sha ruwa bai da abin da zai sha ruwa, yana roƙo. Za ka yi wa Allah bayani akan kiwon da ya baka. Yarbawa ba su da malamai? Me yasa ba su kai 'ya'yansu bara? Ko su addinin su ba addini ba, namu ne addini? Sauran ƙabilu ba musulmai cikin su? Ko a nan arewa, ƙabila irin Nufawa da sauransu, da wuya su kai ɗansu bara. Amma Bahaushe sai ya ɗau 'ya'yan kai su bara, ya yi aure ya sa mata a ɗakin shi, abin da ya sani jima'i, shugaban masu jima'i. Mu gaya kanmu gaskiya. Yanzu lokaci ya ko ina akwai in ma karatun tsangaya kake so, ba ni da shakka nan unguwar Dutsen Alhaji akwai malaman tsangaya. Ka kai ɗanka yau karatu, ya dawo gida ya ci tuwonka, don tuwonka Allah ya ce ya ci, kuma ya sha ruwan gidanka, ya kwana gidanka, ya yi wanka, har lokacin da zai balaga ya tsayu da kafarsa. Haka dai kuka yi da Allah. In ko baka iyawa, kada ka haihu. In baka iyawa, kada ka haihu. In ko ka haihu, ka shiga uku. Ka ga yaro da har gidan giya suke zuwa, wai rigima ya taso wani a gidan giya, yaro yana bara, sai ya kira yaron, sai ya zuba mai giya a cikin robar shi. Sai abu ya zama matsala, a kama rigima. Na ce a'a, uban wa ya kai shi? Yawwa, da bai je ba za a zuba mar? Me yasa ba mu son gaskiya? Gidansu ya je ya zuba mai? Ba a titi ya gan shi ba? Da yawan yaran a titi suke kwana da sunan almajiranci. Wani ma waye ɗebo yara ya yi Abuja da su. Kai, Bahaushe, Allah ya sa mu gyara, Allah ka sa mu gyara. Allah ta'ala ya yi mana bayani cewa aiki don neman abinci abu ne ya zama dole. Haka annabawa suka yi, haka manzanni suka yi. Allah ya ce bai aiko wani manzo ba illa annahum la yakuluna da'ama. Duk wani annabi yana cin abinci, kenan yana jin yunwa. Wa yamshuna fil aswaq, suna shiga kasuwa su yi kasuwanci su nemi arziki. Don haka kai liman ne, ka buɗe shago, musamman yanzu da ba a taimakon limamai. In za ka buɗe shago kawai ka buɗe, ba wani mai taimakon limami sai dai ƙulla sharri. Ko an ga liman da sabuwar riga. Allah ya kawo mu wani zamani dare bakin ciki ya kashe ku, ba irin limaman da ba ne. Wato ai abu ne wanda aka sani, liman a bashi da yunwa da talauci, kuma a haka ana mai bita da kulli. To kaji, wani ya ba liman riga, wani kuma yana zagin rigar. Haka al'umma take. Liman kawai ka buɗe shago, duk abin da ake na kasuwanci Ku sa limamin ku a ciki, ana raba shagunan kasuwa, a samu shagon liman ya je ya dan zauna, an kira hayya ala salati ya zo a yi sallah. Amma zakka ba ta kai liman. Kuna ma zakkan ne? Sadaka ba ta kai liman. Da ne ake tarawa limami abincin shekara, amma yanzu ba haka ba ne. Kowa ya tashi ya nemi arziki kamar yadda annabawa suka yi. Sannan mutum ya tsaya ya riko da sabubba kasuwanci da sana'ar hannu da kere-kere da kirkire-kirkire saboda samun arziki. Annabi Musa da ya je aure na diyar Annabi Shaibu, ya ce zan auren maka da ɗiyata, amma za ka yi min kiwon shekara 8. To mata wasa ne, kaga zai daɗe bai sake ta ba. Kiwon shekara 8 a matsayin sadaki. To kaji Annabi Idris, Allah ya ce wa allamnahu san'ata labusin lakum lituhsinakum min ba'sikum. Annabi Idris yana aikin sulke, ya iya yin kayan yaƙi, a sai kayan yaƙi a bashi kuɗi. Ba wanda zai baka kuɗi kyauta. Annabi Dawud, Allah ya ce wa alanna lahul hadid, shi ma dai maƙerin ne. Annabin Allah Annabi Ilyasu, shi ko abin da yake irin wannan aikin riga, abin da ya iya yi kenan na kwalliya. Annabi Ismail ya iya farauta da sauran sana'u. Annabi Ibrahim kasuwanci yake na kayan sawa. Kai, kowane annabi yana da sana'a. Idan kai ba ka da sana'a, za ka zauna a matsayin katon banza a gari. Shi yasa mafi yawan 'yan maula Hausa Fulani ne. Shi yasa aka rena mu bara, maula, bambaɗanci da lalacewa iri-iri. Ka shiga kasuwanninmu ka gani, kaso 90 na kasuwar ba mu ba ne a ciki. Ko an ba mu shago sai mun saida mu waɗancan. A ba mu shago mu saida musu. Yanzu ka je ka ga kasuwanni, ban son in kira jiha kada wani ya kalli a matsayin cin fuska, amma duk wata kasuwa da ka sani a arewa, mafi yawanta ka ce inyamurai ne suka kame ta. Nan Abuja yaya? Lokacin da ake bamu, ba wai ba a bamu ba ne, ana bamu ne mu karɓi samanan baksin da rahima ma'adudatin. Ɗan kaɗan muke karɓa a hannunsu mu saida musu, mu dawo kuma muna kwana a ƙofar shagon. A to idan ba Bahaushe ba, ina za ka ga ɗan okada bai da gida, shi bai da adres. Shi ɗan okada ne, mashin ɗinsa shi ne adres. Da haka idan an buge shi ya mutu, ina ma za a kai gawar shi ba sani ba, saboda bai da adres, bai iya kama gidan haya. To mutumin da yake zuwa gonan gwarawa ya kashi a shaƙo shi saboda wulaƙa. A to ina gaya wannan shi ne ɗabi'ar mutumi na Bahaushe. Eh, kuma wallahi dole mu gaya kanmu gaskiya. Ga gidan wanka ₦100, saboda shi yana so ya wulaƙanta kansa, bai san wa amma bi ni'imati rabbika fa haddith. Idan Allah ya maka ni'ima, ka ci abinci mai kyau, ka sa riga mai kyau, ka je ka ba da ₦100 ka je gidan wanka, ba wanda zai kama wandon ka ya kawo ka gidan sarki a wulakanci. Ɗaya kenan ko? Na biyu, za ka samu ruwa kai tsarki cikin mutunci. Na uku, za ka yi wannan, za ka yi wannan. Me yasa mutanenmu ba su da haƙuri, dole sai sun wulaƙanta kansu? Me yasa? Wanda yake yin wannan mafi yawa, akwai inda muka yi aiki cikin azumin nan da yawa, mun je ina kallon abin da ake, sai in ga wannan ya zo da mashin ya yi fakin ya zaga. Wa mai siga ka ci bayan gida suke yi. Bahaushe, wani ya baka mashin ɗin shi ka je ka aje kana bayan gida a sace, ka ce mai kaddara ce, a ba wata kaddara. In za ka biya shi, ka biya shi. Ga ₦100 ana biya. Wallahi ina baƙin cikin halin da al'ummar mu ta shiga. Shi yasa wannan abin yake damuna kuma nake yawan yin magana a kansa. Yaushe za mu gyara shi? Idan kana aje ₦100 100 kullum, a wata kana da kusan 3,000, a shekara kana da 36,000. In ku biyu ne za ku iya kama gidan haya, za ku samu wurin da za ku yi bayan gida. In an tambaye ka adireshin ka, za ka faɗa, kai ma kana da huwiya. Amma ka riƙa zama ba ka da gida, ba ka da mutunci. Ya kamata ka mutunta kanka yadda Allah ya mutunta ka. Kai mai daraja ne, amma waɗanda ba mu ba da sun zo gari za su nemi gidan haya, ko da ko kuɗin su kenan, har su zo su yi ƙarfi kuma su kama haya shago. Mu ko mutanenmu shagon ma da suke samun kuɗin ba su iya kama shi, sai dai kullum suna makale. Don haka da an tashi za a share 'yan zaman kan titi, mutanenmu za a yi mai su za a share, saboda ba su iya yi. Idan kuma an faɗa a ce an zage mu, to ko dai zagin ka ne, in dai ka gane ni abin da nake so ka gane, in dai zagin ka ɗauka ya rage naka, ka gane, ai shi kenan kawai. Ba dai ka gane ba, Allah ya gyara zuciyarmu. To kaji, babu wanda zai ci abinci mai tsarki irin wanda zai ci abincin hannunsa, wanda ya aiki. Annabi Zakariya ɗan kasuwa ne. Allah bai taɓa aiko wani annabi ba face ya yi kiwon dabbobi.
Abin da zan rufe da shi, na ga lokaci ya riga ya, shine itiqanul amal. Wato mutanenmu wani ya iya aiki amma baya kyautata aiki. Don haka idan na tashi aiki sai in ba wanda ba musulmi ba. Shi musulmin ya iya, amma in ka bashi ba zai ma mai kyau ba. Ban san ya zan sa shi ba a gane. Wato yin aiki mai kyautata aiki, ana ganewa? Ya iya yin ƙofofi, amma idan ka bashi zai sa ma langa-langa mara kyau, zai sa ma kaza mara kyau. Musulmi ba sai a ɗauka wancan ya fi shi iyawa, ba fin shi iyawa ya ba, shi ya tsaya ya kyautata aiki, shi kuma wannan ya ƙi kyautata aiki. Alhali mu ne Allah ya umarce mu da kyautata aiki. Annabi ya ce Allah yana son mutumin da in zai yi aiki an yi tiƙinahu, ya kyautata aikin nan. Idan wunduna kake yi na glass, ka yi mai kyau. Idan fenti kake yi, ka yi mai kyau. Idan kai duk abin da ka iya yi, ka tsaya ka yi wanda gobe ko ba a son ka sai an nemo ka tun da ka iya. An lura? Ko ba a son ka, tun da ka iya sai an yi mai, dole sai an neme ka, tun da ana buƙatar basirar da Allah ya maka. Jama'an musulmi, Allah ya mana daraja, Allah ya ɗaukaka mu. Babu al'ummar da ta samu daraja irin al'umma Annabi Muhammad. Babu al'ummar da ta samu tagomashi ake ba ta ilimi da horo kyauta irin al'ummar manzon Allah. Da za mu tsaya mu bi abin da Annabi ya ɗora mu a kai a addininmu da rayuwarmu, wallahi kowa dole ya dawo ya bi mu. Kowa dole ya dawo ya bi mu. Amma yanzu mu muke bin waɗancan a duk abin da za a yi, su ne gaba. Mun yadda ma sun fi mu iyawa, komi za a yi su ne gaba. Yaushe za mu gyara? Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu me? Masu kyautatawa. Babu ko shakka al'umman mu ta Hausa Fulani, wanda ita nake rayuwa a cikinta, al'umma ce da take buƙatar ƙara kallon yadda take gudanar da rayuwanta wajen kare rayukanta, wajen kare mutuncinta, wajen kare darajarta, wajen kula da 'ya'ya, wajen kula da sana'a da yin abin da ya dace. Idan wannan al'umma ta ci gaba da tafiya a haka babu kan gado, wallahi al'amarinmu gaba ƙara lalacewa zai. Yanzu idan aka ce maka al'ummarmu za ta lalace haka, ai za ka yi mamaki. Ka duba halin da muke ciki. Bafulatani fa, Bafulatani ya shigo gari matsala, shi kuma Bahaushe ya je daji matsala. Kuma dole sai ka bi titi ka je ina? Ka je daji. Wannan masifa daga ina? Me ya faru? Me dalili? Mun taɓa tambayan kanmu? Duk shekaru da muke da shi da dattawa masu furfura da masu shekaru, bai dace a zauna a magance wannan matsala ba? Kowa yana ganin matsalar bata shafe shi ba tunda ba a garin shi ake yi ba. Kuma kai baka ganin abun tun yana Zamfara, ya je Katsina, ya tafi Kano, ya je Sokoto, yanzu ma ya tafi wuraren Bauchi da sauransu. Anya ba zai zo inda kake ba? In gemun dan uwanka ya kama da wuta, ka shafa mana ka ruwa ko ka tashi a kashe, wane ne daidai a musulunci? Mu tashi tsaye, al'umman mu tana cikin wani hali. Mu kula da sana'a. Da kaji dan bola, Bahaushe ne dan bola. Kuma idan an faɗa mutum ce an zage shi. Ka taba ganin dan bola wanda ba Bahaushe ba? Hausa Fulani. So kaji so nake in sauka da wuri tun da rai ya ɓaci, amma dai a yi haƙuri. Allah ka gyara zuciyarmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.